Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wata kuma da harshen Hausa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Kamar yadda kuka sani, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda muke gayyato mutane ko mu taka kafa da kafa da kansu, wato da mu je mu same su a duk inda suke, wanda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi al'umma, walau na gida ko na waje da sauransu. Al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska. Kamar yadda kuka sani kuke bibiyar wannan shiri, shiri ne wanda yake kallon wato matsaloli ko kuma nasarori ko kuma hali da yanayi da al'umma kan shiga a lokuta daban-daban da ma yanayi da ake iya tsintar kai a kowane irin lokaci. A wannan rana wato batu za mu ce kamar za mu ɗan yi waiwaye ko kuma mu kalli matakin da aka bi a baya zuwa yanzu, wanda muka gayyato ɗalibi da yake karatu a ƙasar waje, kuma bayan ya je domin kammala jarrabawa cutar corona ta kulle da su a can. A wannan lokaci zan baka dama domin ka yi sallama ga masu kallonmu, sannan ka faɗa musu sunanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
To kamar yadda ka buƙata, Malam Abubakar.
Na'am.
Ni sunana Habib Awais Abubakar. Ɗalibi ne na karatun PhD, wato doctorate degree, a ƙasar Malaysia, wanda ina shekara ta ƙarshe dab da za mu gama kenan wannan al'amari na corona ya faru.
Na'am. To ga abin da ya faru misali, ana gab da fara corona ka tafi ƙasar Malaysia.
Gaskiya ne.
Kwana nawa za ka je ka yi ka dawo a tsari na karatunka?
To na bar ƙasar Najeriya 18 ga watan Fabrairu na wannan shekara. Da zumma idan na isa 'yan abubuwan da suka rage, 'yan gyare-gyare ne dama za mu yi da shi supervisor ɗina, sai na yi abin da ake kira viva voce, shine na ƙarshe wanda daga wannan na kammala karatuna na PhD.
Na'am. Na'am.
To Allah da ikonsa, bayan saukata da kwana 15, sati 2 dai a taƙaice, sai wannan ciwo ya ɓullo a can. Akwai shi dama, amma da yake babu wani Bai yawaita ba.
Bai yawaita ba.
To ganin yadda ya faru, akwai taro da aka yi a babban birnin ƙasar, wato Kuala Lumpur.
Na'am.
Wanda wasu sun ɗan zo daga gurare kamar China da Indonesia da makamantansu.
Ƙasashen da abin Na'am.
Ƙasashen da abin ya shafa. To sai suka gano cewa waɗanda suka samu halartar wannan taro suna ɗauke da wannan cuta.
To fa.
Saboda haka sai da suka bi diddigi duk inda suke, sai da suka je, da yake sun yaɗu a ƙasar. Aka tattaro su a hankali a hankali, aka dinga haɗa report, sai aka gano cewa cutar ta yaɗu. Wannan shi yasa bayan wannan sati biyun suka ɗauki wani mataki na rufe ƙasar gabaki ɗaya.
Na'am.
To Allah da ikonsa, kamar yadda na gaya maka, bayan sati 2, kwana 15 dai aƙalla, sai aka sanar da cewa lockdown, ba shiga ba fita ƙasar Malaysia.
Na'am. Ba shiga ba fita, zirga-zirga.
Ba shiga ba fita, babu zirga-zirga.
Ana zaune a gida.
Ana zaune a gida. Wannan sai ya haifar mana da koma baya ta ɓangaren abubuwan da muke yi a makaranta, wanda har ta kai ana gobe ranar da za su rufe.
Na'am.
Hukumomi na makaranta suka kira kowa da kowa, suka tattara ɗalibai, suka ce to duk wanda zai zauna a jihar ko kuma a cikin wannan makarantar yana da 'yancin ya zauna.
Na'am.
Daga yau ya yanke shawara, in zai tafi ya tafi gobe.
To.
In ba zai tafi ba, ya yanke shawara zai zauna a nan, ya zauna sai fa bayan wata 3.
To ya zauna.
To a sannan gaskiya akwai abokanmu da yawa waɗanda muke tare da su 'yan wasu ƙasashen, wasu suka fice suka tafi wasu jihohin inda suke da 'yan uwa, wasu wanda suke da aure kuma suka tafi wajen iyalansu, inda dama wasu zaka ga zuwa suke daga wata jiha zuwa wannan jiha ɗin.
Na'am.
Waɗanda kuma suke so su fita ma daga campus suna da inda za su zauna, suka fita.
Na'am.
Kamar yadda na gaya maka ɗin, suka ba da mota wanda da kuma ticket, duk wanda zai tafi ɗin ya tafi. Washe gari kuwa 12 na dare aka rufe garin nan. Wani abin mamaki shine ran ya ɓaci gaskiya, saboda kaga kai ga abin da ya kaka, ga kuma abin da kake so ka yi.
Buƙatar ka bata cika ba.
Yawwa. To Allah da ikonsa sai muka ga sun zo da wani tsari gwanin ban sha'awa. Na farko sai suka ƙara decongesting, abin da ake kira kamar su rarrage mutane. Inda da mutum biyu ne a hostel, sai a ce to mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
Inda da duk da yake dama gaba ɗaya dai maximum mutum biyu ne.
Aka ɗauki tsari na rage cunkoso.
Yawwa, na rage cunkoso saboda yaɗuwar cutar. Kuma abin sha'awa, wato duk bayan kwana 2 sai likitoci sun shigo, sun yi gwaje-gwaje na lafiya, sun tabbatar da lafiyar mutum baya ɗauke da wannan cuta, sun ba da magunguna, sun ɗau matakai iri-iri, wanda wannan ya sa gaskiya hankalin mutane kuma ya kwanta, ba a sami wata gagarumar matsala ta wannan fuskar ba.
Lokacin da aka saka doka,
Na'am.
ya yanayin tsarin bin dokar a ƙasar?
To gaskiya wani abun sha'awa da ƙasar Malaysia shine, a ɗan zirga-zirgar da na yi 'yar kaɗan ta ƙasashe da dama, gaskiya Malaysia na ɗaya daga cikin ƙasa da suke bin doka. Abin ba zai misaltu ba, saboda idan an sa doka, kamar yanzu da aka kafa dokar kada a fito ɗin nan, za ka je ka ga ba titi, sai ka mu da inda muke muna hango tituna gaba ɗaya na wanda suka zagaye mu. Wallahi 24 hours in ka ga abin hawa to na 'yan sanda ne, na jami'an tsaro ne. Saboda haka sun kiyaye, kuma aka ba da lokaci da za a fita a je a yi siyayya a kantuna, kamar misali awa 2 ko 3 kullum, za ga mutane kafin lokacin ma sun tafi.
To lokacin da za a yi siyayyar, ka san abu ne da ake misali kowa yana da buƙata.
Na'am.
Kamar yanzu idan muka ɗau la'akari da Kano, lokacin da aka fara buɗewa, an samu irin wato cunkoso. To ya yanayin cunkoso wajen siyayya a lokacin da aka ba da dama domin mutane su je su siyayyar abubuwan da suke buƙata?
Haka ne. To gaskiya su sun yi tsari, sun yi sanarwa kafafen yaɗa labarai cewa duk gida, household kenan, mutum biyu ne suke da izinin su je kasuwa. Tunda kaga su can suna da record ɗin iya mutanen da suke ko'ina. A gida mutum biyu ne za su fita su je kasuwa su siyo wa gidan abin da suke buƙata.
Sauran.
Haka kuma a kasuwa idan an je, za ka rubuta suna da telephone number da address da takunkumin, me ake cewa?
Safar hanci da baki.
Safar hanci da za ka sa, za ka yi wannan, za ka wanke hannu.
Man kashe ƙwayoyin cutuka.
Yauwa, sannan da wannan social distance ɗin an yi observing. Kuma abubuwa da suke wanda kowa yana buƙata ɗaiɗai, kamar bread ya ɗan yi wahala a lokacin. Kowane household idan ya zo akwai iya inda aka ƙayyade musu siya. Haka kamar mu nan misali, wani zai iya zuwa kawai ya kwashe abin saboda tsoro, gobe jibi ya buƙaci ya siya abin wajen wata ɗaya ma har ya zo ya lalace. To wallahi su sun yi wannan tsarin mai kyau, kowane family idan ya zo ga iya abin da aka ƙayyade masa zai siya. Kuma sun bi wannan gaskiya. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Ana Yi da Kai kuke kallo, wanda muke tattaunawa da Habib Wais Abubakar, ɗalibi da wato cutar corona ta kulle da shi a ƙasar Malaysia. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya.
Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman 100 da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah. Muna da jagoranci kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta, wai akwai dabara a ciki. Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi.
Yau ba da baka fita ba baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli. Kalli. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shikenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani, kana wani karkarwa, kana wani abin nan, ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka. Dan kar ka zauna lafiya, rufe kuma ka ji kan na gani. Daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, kamar yadda kake magana akan cewar wato duk an bi waɗannan matakai wajen ba da tazara da kuma wato kiyaye dokokin da aka saka, musamman kamar yadda kai magana duk gida mutum biyu aka yarda su je su yi siyayya su dawo. Ta yaya suke iya gane cewar mutum biyu ne suka fita daga gida a kowane a ƙasar, a kowane gidan?
To, na farko dai mutum biyun za a gani, ba zai yiwu a ga fiye ko yaro ba za su yarda da abin nan ba da shiga da shi. Sannan kowa ya zo akwai abin da ake kira scanner, tunda ka san su a waya ma za ka yi, sun saka shi a gurin, kana scanning za ga address ɗin da ka rubuta a can ya yi tallying, ya yi daidai da wannan. To suna da wannan, kamar yadda na gaya ma, suna da record ɗin kowa. Tunda kan ɗan komar da kai baya, ana gobe za a koma, za a shiga cikin wannan lockdown ɗin. Ga baki ɗaya mutanen garin, gwamnatin sai da ta tura musu da wani ɗan hasafi a wayarsu, kuɗin garin ringi 500, wanda in ka converting ɗin shi da kuɗin Najeriya ya kai 50,000.
Kowanne mutum ɗaya?
Kowanne mutum ɗaya.
Ko kuma kowane gida?
Kowanne mutum.
Eh,
Kowanne mutum wanda yake da account. Kuma ai su dama ana haifa kama za a maka rajista da account ɗin da bas waye komai da komai, record ɗinka, kuma za ka shiga database. Shi yasa ai kaga su ba a haihuwa a gida a can. Kuma an haihu, abu ya sa mutum ya fara ya haihu a gida, za a zo a ɗau record ɗin komai da komai, kuma sai ya koma asibiti. To su suna da wannan record ɗin. Shi yasa ba su samu matsalar cunkoson ba. Kuma kamar yadda na gaya ma, saboda tsari da bin dokar, su iyaye ma ba za ma su aika fiye da biyu uku ɗin su je wannan guri ba.
Wato mutane ne waɗanda suke kiyayewa da dokokin da hukumomin suke sakawa.
To alhamdulillah, haka yake.
Idan muka kalli wato tsari na kamar yadda kai magana cewar kowanne gida, kowanne mutum sai da aka saka masa naira 50,000. 50,000 ɗin sau ɗaya aka bayar har zuwa lokacin da aka saki gari, ko kuwa an ci gaba da ba da wannan tallafi a lokacin da ake cikin dokar zama a gida?
To wannan dai kamar yadda na gaya ma, na farkon da aka bayar, abin da ya samu ma muka sani saboda mu ma wayan mu mun yi rijista da ita, an turo mana information ɗin, kuma mun yi magana da abokanmu wanda suke na 'yan garin, sun tabbatar mana.
'Yan ƙasar,
Mu mun ga information ɗin, amma mutum da ba 'yan ƙasa ba ne ba turo mana aka yi ba.
Ba za ku ba za ku samu kuɗi ba.
Eh, ka gane? To shi sa muka tabbatar an yi haka ɗin. Amma dai daga wannan, in ban da kuma irin taimakekeniya haka, ban sake jin an ce an ɗauki wani abu an ba su ba.
To yanzu kamar yanzu wannan wato kuɗi da aka bayar zai riƙe mutum zuwa kwana nawa a misali?
Eh, to in ka kalli yanayin ƙasar, gaskiya za ka ga kuɗinsu yana da daraja kuma kayan suna da sauƙi. Saboda mu yanzu muna makarantar, akwai wani tsari da aka yi mana. Kowa a rana aka ɗauki tiket na abinci, a jiki an rubuta kuɗin, aka ba mu kuɗin siringi 15 da safe da rana da daddare. Kuma ya ishe ka ka ci abinci sau ukun nan, kuma abinci wanda ranka yake so. Kaga 15 ɗin nan ka converting kuɗin zuwa Najeriya zai baka wajen naira 1,500. Wanda kaga a nan 1,500 ɗin nan bata isa ka ci abin da kake so da safe da rana da daddare ba.
Ko kaza a yanzu ba zai siya ba ko?
To su an ba da wannan kuɗi ɗalib kuma kowa ba ɗan garin ba, wannan makaranta ce, amma kuma daga baya mun ji cewa Ministry of Education ɗinsu ce ta ba da wannan umarnin, ta kuma tura kowace makaranta kuɗi. Suka ba kowane ɗalibi wannan kuɗi. Da safe kana da ringi 5. Ringi 5 ɗin nan kuma zai ishe ka ka je ka siyi omelette, a soya ma kwai da kaza da juice da ruwa, ka ɗauko ka taho hostel in kana so, tunda an hana ma dai cin abinci a can. Ka dawo hostel ka zauna ka ci da kai kaɗai, tunda da ƙarshe an hana ma fiye da mutum biyu su yi yawo ko su yi mu'amala.
Su zauna a waje ɗaya.
Kaga na ɗaya kenan. Da rana kuma shi ma da wannan kati ne kawai, amma an rubuta kuɗin. In ka je abin da kake so kawai zaka nuna a yi a haɗa maka ka to ka tafi. Wata ukun nan gabaki ɗaya sai da suka ba wa duk wani ɗalibi ɗan kowace ƙasa. International students mu da muke a wannan makaranta, ina jin ƙasashe sun fi guda 50, Indonesia, ina ne, duk ƙasashen da kake tunani suna nan. Kuma wannan ɗaliban nasu wanda suka tsaya ɗin sai da aka ba su wannan tallafin. Saboda haka sun yi wa 'yan ƙasarsu, sun yi wa waɗanda ba 'yan ƙasarsu ba kuma Gata.
Gata. Duk domin an kulle mutum a gida.
Kuma very good. Kuma har wannan kulawa ta likita da za a zo, kamar yadda na ga, in aka zo yau, gobe ba za a zo ba sai jibi. Za a duba ku, a tabbatar da temperature ɗinku da komai, a zo a baku kuma wannan face mask da everything da kake tunani, an yi wannan tanajin.
Ya yanayin kamuwar cutar kafin a saka wannan doka ta zaman gida a ƙasar?
To Kamar inda muke da zama, garin da muke da zama wani tsibiri ne da ake cewa Kuala Terengganu. Ya yi maƙwabtaka da Singapore ta wajen east, ta gabas kenan ko? Ta wajen south kuma ya yi maƙwabtaka da Thailand. Shi wannan gari kamar shine oil, kamar yadda Niger Delta take a Najeriya misali. To nan ne inda mansu yake, kuma gari ne zaka ga irin babu tashin hankali, babu rigingimu a garin. Amma jihohi irin su babban birnin Kuala Lumpur da wani gari da ake cewa Johor, yawancinsu Indiyawa ne da 'yan Chinese. To nan sun fi kamuwa da cutar. Shi yasa su da suka tashi sai suka yi wani tsari a map ɗinsu da suka yi developing na yadda cutar take kamuwa kullum, sai suka sa red zone. Duk inda kaga ja, to cutar yau mai haɗari ne.
Waje ne mai hatsari.
Akwai green, akwai yellow, akwai, to ita inda muke ɗin nan, ƙasar da jihar da muke, yellow ne. Saboda ina jin sai da aka yi wata 2, sai da aka yi watan farko sannan mutum ɗaya ya mutu.
Amma waɗanda suka kamu?
Ai to kamuwa kuma za ka ga a rana mutum 10, mutum 5, mutum ba bai taɓa wuce mutum 20 ba.
To, kamar yadda ka je wannan ƙasa, ga ka matsayinka na ɗalibi, ka yi mu'amala da mutane da yawa, musamman waɗanda ba 'yan ƙasar ba misali, ko kuma a kana tsoron ƙila wancan ɗalibin abokin karatunka ya je can, ƙila ya yi mu'amala da wani ya zo. Ya ka ji lokacin da aka ce ai cutar ma ta zo ta bazu, an yi taro, ta yaɗu, har za a saka doka, ya ka ji a ranka a lokacin?
Eh to, gaskiya akwai fargaba. Fargaba kuma shine mu muna tsoron kusancin garin da China, ƙasar da China. Tunda kaga ba zai kotun shugaban ƙasa mai an ce China virus. Mafiya akasari sun yadda cewa cutar nan daga Wuhan ta zo, daga garin Wuhan na China. Saboda haka kuma mutane, in ka kalli population ɗin Malaysia gabaki ɗayansu su miliyan 3.200.7. A cikinsu population na farko shine 'yan Malaysia ɗin, Malay kenan ake ce musu. Bayan su sai 'yan Chinese, sai 'yan India, kuma duk citizens ne in ka koma tarihi. Saboda haka mu kuma ganin yanayin makarantarmu, tunda ba irin mutanen da babu, akwai 'yan Chinese ɗin, akwai 'yan Indian ma, da 'yan Chinese ɗin sun mafi yawa a makarantarmu. Sannan kuma ga Laraba da yawa, su Indonesia ma da duk makota, kaga dole population ɗin zai fi yawa. Tunda yawancin makarantar international students, ina jin kashi 60 Larabawa ne. Yemen, Saudi Arabia, Algeria, ƙasashe dai har da na Afirka. To mun samu fargaba because akwai ranar da wani yana ƙasar, yana wata jiha daban. Ya aka yi, bayan ɗan yi relaxing wajen wata 2 da ba da shiga wannan lockdown ɗin, ya samu yana da project ɗinsa zai zo ya ɗauka, ya zo ya shigo makaranta. Security ashe sun sanar. Da aka sanar, aka zo ga baki ɗaya wajen ƙarfe 2 na dare aka taso kowa ana neman sa. To wannan ya ɗan tayarwa da mutane hankali, mu ma mun shiga fargaba saboda tunanin da ake ba a san ina da ina ya je ba, kuma ya shigo cikin makaranta. Wannan ya ƙara sa aka sa wani takunkumi mai ƙarfi a makarantar, ba shiga ba fita. Da za mu iya fita ma kamar ƙarfe 12 mu je mu yi game mutum biyu. Za ka iya zuwa ka yi gym, ka yi swimming, ka yi exercise ɗinka. Sai aka ce to sai dai mutum ɗaya daga shigowa wannan. To wannan ya ɗan ƙara ba mu tsoro, sai ya zamanto a junanmu ma In muka ga kowa ma sai gwammace kawai ya zaman sa a gida, ya zaman sa a ɗaki kawai, ya kallon sa, ga internet nan free, da abin da za ka yi ka yi.
Kuna tsoro.
Wannan ya ɗan gaskiya ya samu mana da barazana. Kuma idan an zo an yi gwajin nan, duk lokacin da aka ga wani yana da temperature high, suna sanarwa. Akwai ranar da aka zo da siren tsakar dare, an ga wani yana wani irin matsanancin zazzaɓi, wani ɗan Libya ne, yana matsanancin zazzaɓi, saman apartment ɗin me yake. Ina gaya maka ranar ba wanda bai samu labari ba, kuma gabaki ɗaya ranar a wajen cin abinci ma mutane ba su je ba, sai dai su aika.
Saboda tsoro.
Saboda tsoron tunda zai je gurin. To wannan dai ya ɗan haifar da barazana kamar yadda ka faɗa, kuma ga dalilin da ya sa gaskiya.
To, saboda lokaci za mu ɗan gimtse shirin a nan, in ya so mako mai zuwa sai mu ɗora insha Allah. Masu kallon mu, shirin Ana Yi da Kai kenan wanda muke tattauna da Awais, wato Habib Awais Abubakar, a ɗalibi da ya je karatun wato digirin digirgir kenan
To.
a ƙasar Malaysia, kuma wato cutar corona ta ritsa da shi a can. A wannan lokaci za mu dakatar da wannan shiri, mu dakatar da shi a wannan lokaci. Mako mai zuwa in Allah ya yarda za mu ɗora a wannan lokaci, sai kai sallama masu.
To jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin bakon namu a wannan shiri da wanda ya sada mu da ku, Bashir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin